Littafin Zalmalulun Ubana kashi na 16. Bayan ya yi mai isarsa kenan, ya ce to yanzu kan ya kamata a ce ni ma na ma kaina faɗa, na ma kaina karatun ta nutsu, na yi abin da ya kamata. Wannan kenan. Gefen Alhaji Babba kuwa, ko in ce Alhaji Sambo, ko in ce Alhaji Namadi, da shi da 'yar amanansa. Dan yau kawai ji ya yi duk abin da zai faru sai dai ya faru. Dan a yanzu ji yake kawai ya zo ya samu 'yar amanansa, a yi duk abin da ya kamata. Saboda yau ya tashi tun da safe ya ji yana da buƙatar ya kalle shi akan ruwan cikin ƙaramar yarinya 'yar shila. Wato irin yara kenan 'yan shekara 16 zuwa 15 haka a duniya. To kuma sai ya gama lissafinsa, to ai yana da 'yar amanansa ai tana hannunsa. Haka zalika ma yanzu haka tana nan a guest house nasa, wato gidan gonansa, tana nan a zaune. To me zai hana ba zai je ya same ta ba kawai saboda ya kawar da ƙishin ruwansa da yake damunsa? Haka ya yanke shawara akan cewa idan ya fita ofis, in yana dawowa ba zai dawo gidan shi kai tsaye ba. Kawai zai wuce guest house ne ya je abin da yake da buƙata, bayan ya gama sai ya dawo. Hakan ko ya yi. Ya sa Hajiya ta kai masa ruwa bangida na ɗumi. Duk da dai cewa akwai ruwa a shaya, amma wannan daban ne saboda shi ma amfaninsa daban ne. Saboda ma kar ta fahimci cewa akwai abin da zai faru, don ya yanke a ranshi cewa idan har ya je wajen 'yar amanansa, aƙalla ƙasar bai yi ba zai yi kwana 2 ko kwana 3, saboda yana so ya yi mata cin kasha ne yadda ya kamata. Bayan ta kai masa ruwa ne bangida, ya ce to ina so mu je muyi wanka tare matata. Ta ce to yau kuma? Ya ce wallahi haka kawai na ji ina son sabon soyayya. Shi yasa kawai nake so mu je muyi wanka da ke. Ta ce to Alhaji, ai haka nake so ai. Indai kana kula da ni, ai ni ma ka san dole in kula da kai. To ya za a yi ne Hajiya? Ke ma kin san ina matuƙar bala'in son ki. Ta ce haka ne. Ya ce to shikenan, yanzu mu je mu canja kayanmu zuwa kayan wanka ko? Ba musu ta bisa suka je dressing room nasu. Aka je aka canza kaya daga kayan da suke jikinsu zuwa kayan wanka. Wani ɗan ƙaramin wando ya saka wanda ake kira da skin time. Ya kama shi sosai. Sannan ga nan kayan aikinsa sun bayyana, wato buransa kenan da kuma abubuwan da dai ba a rasa ba. Ita ma wannan pantin ta saka wanda ake ce masa kafi panti. Shi ta sa a jikinta, tana wani taku, tana wani karairaya, tana ƙara wani mishi juyi. Alhaji ya ce wow Hajiya, Hajiya irin wannan sabon salon ai sai ki sa na shiɗe a nan. Ta ce haba Alhaji, shiɗewa kuma sai ka ce kai baƙon abun ne? Alhaji ya ce to ai baki shina ba. Ai wannan abun naku da Allah ya hore muku shi, kin gane? Ko da yaushe ƙara sabunta yake, baya tsufa na gaya miki. Allah na gaya miki ko da yaushe mutum in ya shige shi, eh, aka ce zalmalulunsa ya nutse a wannan kayan daɗin naku. Kullum daɗin da yake ji daban daban ne. Daɗin sai dai ma ya ƙaru ba dai ya ragu ba. Ta ce kai Alhaji, kai wallahi ka fiye zuga abu wallahi. Ba haka ba ne. In kuma baki yadda ba, ki bari wata rana idan na kasance a kan ruwan cikinki, burana ya mule a ƙasan gindinki, kin gane? Idan ina kara miki gwatso, a lokacin ɗin da ki fahimci duk abin da nake faɗa miki, za ki ce wallahi gaskiya nake faɗa. Ta ce to shikenan ba damuwa. Ai ina son hakan ai. Ai ina so na kalla hakan ɗin saboda ina son ƙara tabbatar da abin da kake gaya mini. Shikenan ba komai. Hannu ya sa mata a kafaɗa, ba su zame ko ina ba sai toilet. Suna zuwa toilet kuwa shi ya fara shiga cikin bahon wankan ɗin. Ya ce to matata, ke ma ki shigo mana. Ta ce to. Shigowa ta yi cikin bahon wankan ɗin, suna ta wankansu cikin soyayya da kuma ƙaunar junansu. Haka suke wasa da ilahirin junan jikinsu. Hannunsa ya ɗauka ya ɗaura a kan ƙirjinta, yana shafawa a hankali hankali yana lumshe idanuwansa. Sannan yana hararan ruwan zafin da suka ajiye a flask a gefe. Shi kaɗai ya san abin da yake rayawa a cikin zuciyarsa. Ita ko Hajiya ba ta dai gane komai ba saboda ba ta ma fahimci cewa ga nan manufansa ba.
A hankali suke wankansu, suke wasa a cikin wannan bahon wankan ɗin. Tun ƙarfe 7 suka shiga cikin bahon wankan nan, amma ba su suka fito ba, sun shafe wajen awa guda da wani abu suna wanka. Ba wai kuma iya wankan suke yi ba, har da dai romantic na junansu suna yin shi duka a cikin bahon wankan nan. Wannan kenan. Gefen Shamuna kuwa yana kwance shi kaɗansa, daga shi sai boxer a kan gado. Yana kwance ya yi lif tamkar wanda yake jin bacci. A hankali ya ji an buɗe ƙofa an shigo. Shiru ya yi, ya yi likimo, bai ma juya ba bare ta gane cewa bacci yake ko akasin haka. A hankali ‘yar gata ta hayo kan gadon ɗin, tana hayowa kuwa ta kwanta ita ma a gefensa. Hannunta ta ɗauka ta ɗaura a kan bayansa. Daga bayansa kuwa ta wuce da hannunta kafaɗansa ta ɗaura. Haka ta juyo da shi alamun dai tana so a ɗan yi abubuwa. Shi kuma Shamuna ƙara likimo ya yi tamkar wanda yake jin baccin da gaske. A hankali ya ɗan yi irin ɗan miƙan nan, hai hai ya haka. Ta ce, "Haba don Allah Shamuna, don Allah ka tashi, ka tashi Shamuna." A hankali take taɓa shi. Can Shamuna ya ce, "Ya aka yi ne ‘yar gata? Me yake faruwa ne?" Ta ce, "Don Allah ka tashi mu yi wasa mana." Shamuna ya ce, "Wallahi bacci nake ji sosai, na gaya miki serious issue Allah, ina jin bacci sosai. Bana jin zan iya yin wani wasa a yanzu. Haba don Allah, don Allah Hubbi ka tashi mu yi wasa. Wallahi ina da buƙatar mu yi wasan nan ne a yanzu don Allah." Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Wasa kuma yanzu? Haba don Allah. Wallahi ni yanzu a gajiye nake." Yana so fa amma kuma yana kaiwa kasuwa. Ta ce, "Don Allah ne dai ka tashi mu yi wasa." Ya ce, "Kai to ya na iya." Haka ya tashi, yana tashi ko ya ce, "To gani nan a tashi ina jinki. Wani irin wasa za mu yi?" Ta ce, "Wasan ma sai na koya maka? Ba haka ba ne, ke kin san in dai wasa ne na iya ko ba haka ba? Amma yanzu bacci nake ji. Amma dai tunda kina da buƙatan a yi wasan ɗin babu damuwa shikenan." Jawo ta yayi ta kwanta a ƙirjinsa, shi ma komawa ya kwanta a kan filo. Ita kuma tana kan ƙirjinsa yana shafa bayanta a hankali hankali har hannunsa ya zame ya je kan tudun ɗuwaiwayenta yana ɗan mare su a hankali sai wani rawa suke tamkar ana kaɗa su. A hankali yake wasa da ilahirin ƙaton ɗuwawunta nan yana murzawa sai wani rawa suke suna wani kaɗawa a hannunsa. Shi kuma ƙara matse su yake yana ƙara luguguta su a hannunsa. A hankali ya zura hannunsa a cikin ɗuwaiwayen nata yana wasa da ɗuwawun nata sai wani lumshe ido take yi tana ƙara lumshe idanuwanta tana wani ƙara wani canja kala, tana wani ƙara wani sambe-sambe, tana wani cije baki. A hankali take jin dukkan ilahirin hannunsa yana ratsa mata kwanyanta sannan yana bi saƙo da lungu na cikin jikinta saboda a take take jin wani canjin yanayi, take jin wani canji wanda ita kanta bata san ta ya aka yi hakan take faruwa ba. Ita dai ta san cewa dai tana kan ruwan cikin mijinta wato angonta na gobe kenan. Amma kuma ta rasa ta ya aka yi wannan ni'iman daɗin yake ƙara zuwa mata. A hankali Shamuna ya tashi ya juyar da ita. Ɗan ƙaramin wandon da ke jikinta ya zare, shi ma ya zare nashi. A hankali ya kai bakinsa kan tudun ƙasanta yana lashe mata ɗan tsakanta da bakinsa. Haka yake lashewa da bakinsa. Yana lashewa yana wani ita kuma ‘yar gata me za ta yi kuwa in ban da ihun daɗi? Kuka take sosai mai daɗi. Tana ƙara wani ihu tana ƙara jin daɗin abun da Shamuna yake mata yadda yake tsotson gatonta babu laifi. A hankali a hankali yadda ya tsotsa ya yi kissing ya zuƙo shi ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah Shamuna zan mutu. Oh wash, ah wash kash ah wayyo Allah, wayyo, wayyo daɗi, wayyo ah wayyo kash ah wayyo Allah ah wayyo Allah na wayyo, wayyo daɗi ah wayyo, wayyo Allah ah wayyo Allah na." Haka take ƙara wannan ihun da magiya. Shi kuma Shamuna sai ƙara tsotsa yake. Daga bisani hannunsa ya zura a ƙasanta yana ɗan ƙwaƙule mata. Ta ce, "Wayyo, Wayyo Shamuna, wallahi zan iya mutuwa. Wayyo Allah na, wayyo Allah sarki. Wannan kenan. Gefen Keke kuwa da shi da Indiyana. To aka ce wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau fa Indiyana, gobe in Allah ya gwada mana misalin ƙarfe 5 na yamma da a sake Indiyana saboda ta koma gare ta. Za ta koma wajen mijinta saboda alƙawarin Keke ya cika. Sannan kuma yaron gidansa ya kira sa, wato boss kenan, ya gaya masa cewa maganar yarinyar nan fa an ɗauko ta, yanzu haka tana gida. Tana nan a killace an ajiye ta ana kula da ita tamkar dai yadda ka saba a dinga yi ma wanda ka sa aka kamo. Dariya Keke ya yi irin nasu na bosa ya ce, "Ha ha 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 ha, gaskiya ne my boy, good job, aikinka yana kyau, babu komai, ya kamata na kalle ka, ya kamata na maka biya mai tsoka." Boss ya ce, "Ranka ya daɗe, ai ni da kai ba maganan biya ai. Ko me na maka, na maka ne saboda biyayyan da nake maka." Ya ce, "Na shina, ai na san da haka, amma ka san an ce wai yaba kyauta tukuici." Boss ya ce, "To shi kenan ranka ya daɗe, duk yadda ka yi ai baran ja ba saboda ai kai ne shugabana kuma kai ne maigidana." Ya ce, "Babu komai, yanzu misalin ƙarfe nawa za ka kawo min ita?" Boss ya ce, "Eh ranka ya daɗe, za a kawo ta misalin ƙarfe 10 na safe in Allah ya kaimu kenan." Ok, to shi kenan babu damuwa. Duk yadda ka yi babu damuwa. Ina nan ina sauraron ka. Wannan kenan. Gefen Keke kuwa wannan Indiyanan nasa ya ce, "To kin san gobe in Allah ya gwada mana ƙarfe 5 zan sallame ki, ko ba haka ba? Saboda haka ya kamata mu yi na bankwana, ko ba haka ba?" Ta ce, "To ranka ya daɗe, duk yadda ka ce ai haka za a yi." Keke ya ce, "Kai Indiyana, wato ba na kike burge ni ba shine ba kina da biyayya sosai. Akwai ki da biyayya too much. Kina abubuwan ki yadda ya kamata a kan tsari. Gaskiya mijinki sosai yana jin daɗin ki matuƙa gaya saboda irin wannan biyayyan naki." Ta ce, "To ranka ya daɗe, na gode sosai da irin wannan yabon da kake mini." Ya ce, "Ai ba haka ba ne. Ai halin ki nake faɗa. Kuma kin san duk wanda ya yi abun a yaba masa yana da kyau a ce an faɗa masa." Ta ce, "Gaskiya ne ranka ya daɗe, na gode matuƙa." Ya ce, "To mu wuce ciki ko saboda in je na yi na ƙarshe. Tunda kin san yanzu ba lallai ba ne a ce na ƙara samun daman da na ƙara samu a kanki saboda lokaci ya ƙare." Ta ce, "To shi kenan ranka ya daɗe." Haka ta wuce gaba ya bi ta a baya. Tana tafiya tana kaɗa masa mazauninta wanda suke sama suke ƙasa. Shi ko Keke sai lumshe idanuwansa yake yi. Gani yake anya ma wannan yarinyar ko in ce wannan matan ɗin ba da gangan kuwa take masa wannan iskancin ba. Shi dai ya ce in ma da gangan ne dai mu je in sha daɗina, mu je in sha ruwanki, mu je in sa miki madarata. Haka suna ƙarisawa ai ba ta yi aune ba sai ji ta yi kawai ya riƙe mata ƙugunta. Wani ajiyan zuciya ta sauke a karo na biyu ta ce, "Kai Keke, Keke, wannan irin cakuman da kai min nan wallahi sai na ji kamar na sa ihu saboda ba ƙaramin daɗi nake ji ba wallahi. Har fa wani ji nake yi ƙafafuwana suna ƙoƙarin kasa ɗauka na. Kai ke dai wallahi tallahi ba kya rabuwa da irin wannan maganganun." Ta ce, "Wallahi Keke ba haka ba ne. Ni kaɗai na san me nake ji." To shi kenan. Yau kam ma ba wani wankan da aka yi. Kawai ƙoƙarin yayi ya cire mata kayanta gaba ɗaya da taimakonta. Shi ma nashi ya cire. Ba wani romantic, babu wani komai. Kawai ware mata cinyoyinta yayi a kan gado da ya kwantar da ita. Ya saita ƙasanta da zalmalulunsa wato buransa kenan. A hankali ya fara ƙoƙarin neman hanyar shigansa. Ai kuwa bai yi aune ba kuwa sai ji yayi hanya fa ta ɗan buɗu. A hankali ya ci gaba da ƙara shiganta, yana shiganta yana ƙara zura mata zalmalulunsa a ƙasan gindinta. Tana jin wani ƙarin yanayi yana ƙara ziyartanta. Ai a take ta buɗe baki da niyyar za ta yi ihu. Shi ko Keke maza ya sa hannunsa ya rufe mata baki. Ai kuwa sai ga ƙasan nata ya buɗu. Yana buɗuwa kuwa ya shige wa tamkar mashin babu birki ya kwaso gangara. Haka Keke ya wuce ƙasanta, ya cika mata ƙasanta dam da zalmalulunsa. Yana wani kanne idonsa saboda yadda yake jin daɗi ya shige sa sosai. Haka ya ce, "Wayyo Allah Indiyana.
Wayyo Indiyana, Indiyana zan sa ihu. Indiyana wallahi zan miki kuka. Irin wannan daɗin da kike bani. Anya ran da ba kya nan kuma ya zan yi? Ta ce ranka ya daɗe, kar ka damu. Na san kai mai jama'a ne. A cikin mutanenka ba za ka rasa wanda za a kawo wanda za ta fi ni ba. Keke ya ce gaskiya ne, kamar kin shina wallahi na yi odan wata yarinya tana zuwa. Amma sai dai na san ba lallai ba ne a ce ta kai ki. Ke ma abin da sa na ɗan barki saboda ke matan aure ce. Kin ga bai kamata a ce na riƙe matan aure a wajena ina nan ina ta cinta ba. Ko ba haka ba? Kin ga bai kamata ba. Ya kamata a ce mu dinga mutunta aure. Ko ba haka ba? Ta ce gaskiya ne ranka ya daɗe. Abin da ka faɗan nan gaskiya yana kan hanya sosai matuƙa. To kin gani? Na gode ko? Shikenan. Gwatso keke yake buga mata, gwatso yake mata, yana ƙara haƙarta, yana ƙara haƙarta, yana kara mata gwatso. Tana irin ihun daɗin nan. Wayyo Allah, wayyo keke, wayyo keke, wayyo Allah na, la ilaha illallah, na wayyo Allah, wayyo Allah keke. Haka keke kuma ya ci gaba da buga mata gwatso kawai yadda yake so. Yana buga mata gwatso iya gwatso. Haka yake haƙarta yake zura mata, yake ƙara cika mata. A hankali a hankali ko ta ji abu na zuwa mata zuik zuik zuik, shi ma ko ji yayi abu na zuwa masa zuik zuik zuik. A sai kowanne so yake yayi releasing, kowanne so yake yayi rabin daɗi. A hankali ko kowanne ya fara fitowa da madara daga jikinsa. Haka ko madaran nan ya fara zuba. Keke sai ta ƙasanta yayi ya zuba mata wannan madaran ɗin. Yana zuba mata ko da ya shige ta, yana fara shiganta gaba ɗaya. Ji ta yi kawai kamar jin daɗin duniya yana hannun keke. Ji ta yi ta ƙara ƙanƙame keke. Wani daɗi ta ji gaba ɗaya ƙafafuwanta sun wani mutuwa. Ta ji gaba ɗaya ilahirin dukkan wani sassa na jikinta kawai idan ba da keke ba babu rayuwa. Ta ji a lokacin ɗin ba ta buƙatan komai a cikin rayuwanta in ban da keke. Ta ce keke don Allah ka ci gaba da buga min zalmalolonka. Keke wallahi ina da buƙatar zalmalolonka. Keke don Allah, don Allah keke wallahi in ka ɗaga ni yanzu ina ga zan iya mutuwa. Don Allah keke ka bani dama don Allah. Ya ce shikenan babu damuwa. To amma ke da zaki tafi gobe in Allah ya kaimu. Ta ce wallahi tafiya nan na fasa yin shi. Na fasa yin shi keke wallahi saboda ina da buƙatan kayan aikinka. Shi Allah sarki wannan kenan. Gefen Blessing ko da Godiya bayan sun dawo gida abinsu suna ta nazari akan abubuwan da za su fara yi na gaba saboda sun yi sabon saurayi sannan kuma sun gayyace shi akan cewa akwai fati suna so ya zo domin zuwansa da zai yi shine zai ba da daman su same shi a inda suke da buƙata domin ko su biya wa junansu buƙata. Don wannan shine a cikin birnin zuciyarsu. Haka ko aka yi sun yi nasara sosai matuƙa gaya. Gayan nan wato Samuel kenan ya amsa gayyatarsu akan cewa da a je wajen fatin ɗin saboda gidan rawa ne ga fati ga abubuwa kayan shaye-shaye maƙulashe komai da komai ba abun da za a nema a rasa na more rayuwa. Hakan ne ya sa suka yarda da shi sannan kuma ya yarda da su suka ba sa daman cewa suna da buƙatansa a wani club da suka gaya masa. Babu komai. Haka gaba ɗaya kowanne ya shirya sosai. Kowanne ya ci wankansa babu laifi abubuwa kan sun ɗauki saiti sosai. Samuel ne ya zo gida ya samu Blessing da Godiya akan za su wuce wajen fati babu laifi. Kaya suka saka iri ɗaya shi ma sa kayan shi kayan suit ne mai kyau da lafiya. Haka suka shiga mota suna tafiya. Ɗaya tana gefe a zaune ɗaya kuma tana kan cinyansa tana wasa da ilahirin zalmalolonsa da ya ɗago wandonsa yake harbin iska. Haka ta sa hannunta tana riƙe da kan kaciyarsa tana murzawa. Shi ko Samuel yana tuƙi a hankali sai wani mammatsa sawu yake yi saboda yadda ta riƙe masa na'urar aikinsa tana cewa haba don Allah Samuel ka yi tuƙi mai kyau mana da ka je ne ka kashe mu. Ya ce amma dai kin san ke kika riƙe Samuel ɗin ko? Saboda ga hannunki nan a kan zalmalolo na haka zalika ma a kan kaciya na. To ta ya za a yi na iya furta wani abun ko na iya yin wani abun da ya kamata? Ai dole sai dai kin ɗan sassauta min saboda in samu gamsuwa yadda nake da buƙata.
Ta ce, "Kai wallahi kai dai wallahi ka fiye abubuwan da bai abun nan ba." Ya ce, "To ya zan yi? Kin riƙe min abubuwa na wanda ban da halin yin abubuwan da kike da buƙata na yi." Ta ce, "Shi kenan, na ji, na cire hannuna na koma gefe." Shi kenan. Ai kuwa tana komawa gefe, Godiya kuwa tana zuwa ba ta yi wata wata ba, ta ja zip ɗin wandon gaba ɗaya, ta ɗan ja ƙaramin wandonsa. Ai kuwa sai ga wutsiyansa, ko in ce buransa, ta bayyana tana kallon kallon. Haka take haɗiye yawu saboda ta kalla kayan aiki kalan da take da buƙata. Ta ce, "Wow Samuel, wannan big pen ɗinka ne?" Ya ce, "Wallahi ko." Ta ce, "Wow." Ai a take ta cika bakinta dam da zarmalolonsa a bakinta dam, tana tsotsa, tana wani magiya, tana wani kaɗa kanta sankar wanda aka mata kyautan wani shahararren abubuwa. Ta ce, "Wayyo, wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo na shiga uku daɗi, wayyo Allah na, ah wayyo."